Za ka ga na ƙaurace ma gida, na tafi wani gari. Daga nan za ka ji shi, daga nan kwanne sai ka ji shi Yamai, sai ka ji an ce ya ƙetara ina take Kwatano, ya je Benin. Daga Benin sai ka ji shi Ghana. Kuma in ba Allah ya tsare ba, a gama bugu Ghana a dawo haka ba a gane komai ba. Ya ma yi shekara 5 ya dawo, ɗan yaron da ya bari sakandare ko da ya kaza ya ce hawa da wannan gida, ce ai nawa ne a sakandare wani bar shi, ce ai shi ne kuma. To ina ya je? Nan garin ya tsaya wanda ka yi gudu domin neman arziki da Allah ya azurta shi. Ya ce la anfaku mughtariban, ban gushe ba ina baƙo, duk inda ni je baƙo nake. Anil ahibati, na bar masoya, la yadruna ma hali, ba san ma wani yanayi nake ciki ba. Akwai wanda sai ya rube sannan a kawo mutane shi ya rube. A to wanda ya shekara 80 aka zo muku da shi, da Allah me za ku yi? Wai dan uwanku ne, ba da ba jika, shekara 80. Ta duk ba wari ne, duk abokai ne sun mutu. Mu ma dai an ce dan uwanmu ne, ce kana mahaifinmu ne, dan za a zo a aji shi. Bayan kwana 10 ya ce ga garin ku. Dama abin da ya dawo da shi mutuwa, Allah ya kaddara nan ne zai mutuwa.